A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya nuna muna wannan rana ta fara shirye-shirye dawowa da dambe gidan dambe na jihar Kebbi, garin birnin Kebbi, a cikin stadium na birnin jiha. Shine ni ga ya dace mu tsaya mu gaya ma mutane cewa insha Allahu za a fara dambe a jihar Kebbi gobe in muna cikin masu rayuwa da lahiya. Don haka muna kira ga al'umma su ci gaba da ba mu haɗin kai kamar yadda an ka saba inda an ka hito tun da aka fara har Allah ya ƙaddari aka kai ƙarshe wata 8 muna wannan dambe, ba taɓa samun matsala ba, ba taɓa samun rashin jituwa ba da wasu abubuwa. So wannan ya tabbatar da akwai goyon baya al'umma. Shi yasa muka ƙara kira ga al'umma da su ba mu goyon baya mu ci gaba da wannan wasa, kuma mu jaddada goyon bayanmu ga wannan gwamnati mai ci yanzu ta mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Ƙauren Malam Abdullahi Gwandu, wanda duk abin da muka nema a waɗannan abubuwa ba abin da bai yi muna ba, da kuma muƙarrabai ne musamman kwamishina na Youth and Sport da kuma permanent secretary nashi, waɗanga duk mun tabbatar da sun jaddada goyon bayansu ga wannan gwamnati mai ci yanzu. Muna roƙon Allah ya saka musu da mafificin alheri. Mun zo ne don mu ci gaba da raya waɗannan wasanni waɗanda al'umma suke da ra'ayi da buƙata. Ni da Alhaji Aliyu na Malam Labbo, wanda al'umma suka fi sani da Alu na Malam Labbo. So muna ƙara kira ga al'umma su guji tashin hankali a gidan wasa, su guji rashin zama lafiya. Duk abin da zai kawo cikas ga rashin zama lafiya ba za mu lamunta da shi ba, ba za mu yarda da shi ba. Duk abin da zai sa gwamnatin jihar Kebbi ta ci gaba wanda ya shahi wannan wasa, insha Allah shirye muke ko dare ko rana ko safiya mu tabbatar da in Allah ya yarda mun kare mutuncin gwamna da gwamnatin jihar Kebbi. Don haka al'umma su sani wannan wuri wuri ne na wasa, nishaɗi, na jin daɗi, ba wuri ne da za ka zo ka kawo muna wani cikas na rashin zama lahiya ba. Don haka mutane sun sani, mun sani, mun yi wannan abin har an ƙare ba a taɓa samun matsala ba. So har yanzu da za mu ci gaba, muna ƙara roƙon al'umma don Allah su jaddada zaman lahiya ga al'umma, ba nan gidan wasa ɗaya ba, su jaddada zaman lahiya ga jihar Kebbi, a samu haɗin kan al'umma domin nuna goyon baya ga gwamnatin jiha da kuma haɗin kai ga gwamnatin jiha da jaddadar da zaman lafiya. Alhamdulillahi, duniya ta san jihar Kebbi na cikin zama lafiya da ci gaba da son ci gaban juna da haƙuri. Don haka mu ci gaba da haƙuri da juna, mu so juna, mu yi haƙuri da juna, mu ba juna shawara mai kyau. Don haka mutane su sani wannan wasa da za a fara, za mu fara ta ne kuɗin shiganta ₦1,000 ne. Sannan da Allah muna ƙara kira ga al'umma, wanda ya san bai iya biya ya zo bakin gate a yi ta kokuwa ko a yi ta gaddama. Do Allah kada mu yi, do Allah mu yi haƙuri, Mu tabbatar da wannan abin biyan mutane muke yi, muna ɗauko su wurin zaman su, biya muke yi. In ba su da lafiya mu ne, in wata matsala ne mu ne, biya muke yi. So idan mutane ba su ba da goyon baya ba domin biyan wannan kuɗin gate da aka biya, to ba za a ci gaba ba. Ko yanzu idan aka fara, za a samu matsaloli wanda zai sa su 'yan wasan mu kasa riƙe su domin rashin biya. So alhamdulillahi, mutane da dama sun yi ta kiran waya cewa insha Allahu za su tabbatar da goyon bayansu, kuma suna godiya da mai da wannan wasa. Na sha kiraye-kiraye ba ko cikin jiha ɗaya ba, har wajen jiha da kuma local government ɗin jihohin Kebbi. Na sha kira cewa wane ya kamata a mai da wasa, muna ba su hankuri, mu ce su yi haƙuri. Suna gaya muna akwai matsala, muna tabbata musu cewa babu wata matsala, domin zanne muke lahiya jihar Kebbi. Shagabanninmu shagabanni ne masu adalci, shagabanninmu shagabanni ne masu son ci gaban jihar Kebbi. Alhamdulillah, yau Allah ya kaddari sun yadda sun amince da mu zo mu fara shirye-shirye domin ci gaba da wannan wasa. Kuma muna roƙon al'umma, don Allah inda muka yi kure, don Allah kada a yi faɗa, a kira mu a ba mu shawara, domin duk lalurar da babu shawara to lalurar nan ba za ta ci gaba ba. Don haka don Allah, ko ga waya ko ga hili ko dare ko rana, don Allah a ba mu shawara wadda za ta samu ga nasara, wadda za ta samu wannan wasa ta ɗore, domin mu ƙara tabbatar ma mutane cewa lallai insha Allahu wannan abin muna yi ne don son ci gaban jihar Kebbi da kuma son ci gaban al'umma. Alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai da gaske da irin haɗin kai da ƙoƙari da mutane ke bamu. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dogon Sani ya buge Shaban, Shaban ya faɗi, Dogon Sani.
Masha Allah, masha Allah, wato ya samu kyautar naira 100,000.
Oga, kana tare mu Allah.
Iyayenka da amfani yan uwanka, yaro ne wanda ka san ciwon kanka, mun sani.
Wato shugaba na ƙasa ɓangaren Gurmada zai mika wannan kyauta ga Babu Ali Kansila. Babu Ali Kansila, ka samu kyautar naira 150,000.
Na festival ka samu Silver medal da kuɗi naira 250,000, kasancewa kai ka fito na biyu.
Oga, yana tare min abubuwa.
Waɗannan kuɗaɗen da aka baka, Allah ya saka mu kanka da su, Allah ya sanya alheri, Allah ya sanya albarka a cikin su, kuma ya kuɗi.
Allah ya baka nasara ga wannan damben da aka yi a Najeriya Kebbi.
Oga, flash ɗinka.
Ubangiji Allah ya kyauta. An ba ka kyautar mota da koyi. Ubangiji Allah ya kyauta ya tsare.
Flash ɗinka.
Allah ya kyauta ya tsara ya tsare. Sannan kuma ka yi ƙoƙari wannan matakin da ka ɗauka na nasara, ka yi ƙoƙari ka riƙe shi. Ko da ya wuce idan ka tashi dambe, ka tabbatar da ka roƙi Allah, kuma Allah shi Allah ka bisa ga waɗannan maƙiya. Allah ya taimaka, Allah ya tsare. Ko da yake ba makiya ne ba, abokan wasa ne. Don Allah ai haƙuri, ba makiya ne ba, abokan wasa ne, kuskure ne.
A yi haƙuri, Allah ya tsare, Allah ya kare. Ga makulli, wannan makulli na motar da mai girma gwamnati ba su hanci a baka. Allah ya
Ba shi ya daga, ba shi ya daga. Ba shi ya daga mana. Ba shi ya daga.